Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo da muka ɗaura yanzu. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sabon shiri zai zo muku kai tsaye. Abin da za mu duba yau, kamar yadda kuke gani, shine bambanci tsakanin DeFi, bi ma'ana decentralized finance, da kuma CeFi, wato decentralized, wato centralized finance. To, da farko abin da za mu fara duba, kamar yadda kuke gani, gashi DeFi versus CeFi, wato decentralized finance versus centralized finance. So centralization in a decentralization world, bi ma'ana central, okay, CeFi a cikin DeFi. So abin da ya faru gaba ɗaya ya fara faruwa ne da Bitcoin, inda aka yi Bitcoin don ya zo ya yi democratizing ɗin kuɗi, wato ya mamaye kuɗi ta yadda zai ba wa kowa dama ya yi abin da ya ga dama da kuɗinsa, ya sami ‘yanci da kuɗinsa, ya kuma tura kuɗinsa inda ya ga dama ba tare da wani ya ce mai ga ƙa'ida ba ko kuma ga ƙa'idojin ƙasashen ko garuruwan da ya kamata ya tura kuɗi. Kuma ana iya amfani da shi wajen canja kuɗaɗe, bi ma'ana ina da naira, zan iya baka Bitcoin, za ka bani kuɗin wata ƙasar ka, bi ma'ana ɗan Ghana ne kai, za ka bani CD, ko ɗan America ne kai, ka bani USDT. So daga nan aka fara samun decentralization, inda ya wato ya karkata akalar kuɗin duniya na cash wanda ake kira fiat. So komai ko duka ya fara daga Bitcoin. Kamar yadda kuke gani, aka ce that is why decentralization had to be introduced to exchange Bitcoin to a fiat currency and make use of it. Linked account view a centralized exchange and to centrally control bank account was necessary. Though the dreams had always been to decentralize the entire process, it was not possible then, but possible now. So zai baka dama idan kana da account ɗinka, duk da cewa decentralized ne shi, so amma za ka iya amfani da shi ne ta hanyar centralized exchange like kamar Binance, KuCoin, Hotbit da sauransu. So zai ta ciki za ka iya samun access da za ka yi duk wani abu da za ka yi da shi, amma dai duk da cewa shi kasancewar decentralized. To, back to the root. Bitcoin ya riga da ya kawo idea ko ya kawo tunanin mamaye gurbin kuɗaɗe a gaba ɗaya duniya, da amfanin da ake da shi, da yadda duk ake ji cewa za a je a kai a kawo, duniya na ci gaba, kuma wannan shi ake kira revolution. So an riga an canja duniya tun daga fitowar Bitcoin. Shi ya fara kawo wannan tsarin na cewa lallai fa yanzu ya kamata kowa ya samu dama da 'yanci 100% akan kuɗin shi, wanda daga bisani a cikin ɗauka da mutane suka bibiya aka samu ɗaya daga cikin wanda ya fara hoɓɓasa na biyu, wato wanda ake kira da Vitalik Buterin, wato mai Ethereum. One of those people was Vitalik Buterin, founder of the Ethereum blockchain or father of smart contract. Ethereum could not only do what Bitcoin did, transfer value, but create rules and build applications that will run on it. This opened the door to a whole new world, the world decentralized finance, DeFi, not only where decentralized price feed introduced and decentralized exchange, but other traditional finance institutions. Side note, the majority of terms and projects are taken or took a ride on Bitcoin back just to gain attention and scam money out of people. In fact, that is the majority. So, bayan da Bitcoin ya riga ya zo, ya dan fara, aka fara karɓar shi, ya fara canja yanayin duniya, Vitalik ya yi hoɓɓasa ya Ethereum, ba wai kawai don ya zama cewa ana exchange da shi bane kamar Bitcoin, sai don shi ya kawo sauyi akan smart contract gaba ɗaya. Ya zama na cewa an ba da 'yancin da wasu za su yi amfani su ƙirƙiri ba da bayan asset ɗin. Idan aka ce asset, ana ma'ana, mai zan ce mai da Hausa, dukiyar asset, kamar dai duk coin ko token Ko misali in kana da gida, kana da wani abu da ka siya ka adana, ko goruba ko menene, shi ake cewa asset. So ba da bayan asset ɗin sun kasance decentralized, wato biyu wani abu da ba a iya control nasu. So ya za a yi a samu hanyar da take ita ma decentralized ce, ba a iya control nata? Misali Binance, idan ka zo akwai adadin limit na kuɗin da zaka cira a rana, akwai adadin limit na kuɗin da zaka sa. Duk da cewa su wannan kuɗaɗen da za a sa su through asset ba su da wani mutum intermediary da ke kula da su, amma an ji an yi amfani ne ko za a iya kula da su ne ta hanyar centralized exchange. So su kuma suna da nasu right ɗin. Kun ga har anan har iya samun an samu intermediaries, kaga ba a tsira ba kenan. So amma zuwan Ethereum sai ya canja wannan tafiya, ya ba wa mutane dama don a ƙirƙiri abubuwan da suke za su iya amfani su ma da kansu, ba tare da sai an ce ma ga limitin kuɗin da zaka cira da kuɗin da zaka sa ba. So CeFi versus DeFi. Right now we are going to evaluate different sectors within the financial industries and summarize which DeFi project are replacing well-known CeFi product. This is inspired by one of our Instagram posts. So yanzu za mu buɗa mu gani a wani gurare ko gurabe a gurguje za mu kalla wa'anda suke kasance decentralized finance ne, bi ma'ana DeFi, da suka yi yunkuri ko kuma in ce suka ture CeFi, wanda shi muka sani centralized finance kenan, wanda su muka riga muka sani, wanda su ne kamar bankunanmu da muke amfani da su, wanda suna da intermediary. In ka ga dama ka je ka wani abu, za a iya rufe ma banki, ka je kai ta layi, sai kai kaza, sai ka gyara kaza, sai kai waye. So wani gurabe ne wa'anda decentralized finance suka tuce daga cikin wa'annan bankunanmu na yau da kullum da muka dinga yin amfani da su? Da farko, money. Wani kuɗaɗe ne? Misali kamar yanzu da muka yi ta bayani, 1st October Nigeria or CBN za ta saki e-naira, which is 100% stable coin. Aka ce stable coin, coin ɗin da bai hawa bai tashi, kawai yana tafiya ne dangane da darajar da kuɗin wannan dedicated ƙasa ya kai a farashin duniya, ba wai da chart ko dan an sa mai adadin kuɗi ko waye ba. Shi ake kira stable coin. So the most used fiat currency already have digital version of them living on the different blockchains like Ethereum. The most popular ones are USDT and USDC. So wani kuɗi ne, duk da cewa kuɗin dalar Amurka ba ita ce kuɗin da tafi kowane kuɗi daraja a duniya ba, amma ita ce kuɗin da tafi kowane kuɗi sanuwa, aka kuma yin fi amfani da ita a ƙasashen duniya baki ɗaya. So already suna da digital version nasu. Aka ce digital, wani abu da ba a iya ganin shi, wani abu da yake cikin lambobi. Already suna da nasu da yawa, sun kai wajen guda biyar ko shida ma ko fi a iya ni wanda na sani, amma dai wanda kowa ya sani su ne kamar USDT da USDC, ƙari da bugu da ƙari Binance ma sun yi nasu wanda ake cewa BUSD. A misalan su akwai DAI, one of the alternative to centralized stable coin. Anyone can issue the USDT Pi DAI token and build the Maker protocol by putting other cryptos as a collateral. Idan DAI shi ma daidai yake misali da USDT, kuma kowa through DAI misali zai iya creating kamar smart chain network da mutane ke iya shiga ƙarƙashin under smart chain network su yi network, su yi I mean token nasu. Haka under DAI wani zai iya zuwa shi ma ya samu ya yi digital USDT nashi. Na biyu, Ethereum is the native asset of the Ethereum blockchain. It is not pegged to any centrally issued fiat currency. However, it is considered money in the sense that it is used to pay for fees of any transaction made in Ethereum DeFi. Duk wani transaction misali da muka sani, idan smart chain muka ce za mu siya, kowane transaction za mu yi muna biya da smart chain ne, haka ne? Idan ba smart chain ma za mu siya ba, amma dai as maimakon idan muka zo za mu transfer na naira, ai za a cajin mu ne a naira, to za a ce a'a, sai an yi cajin mu a BNB. To shi yasa a nan Ethereum ya zo, saboda duk wani abu da yake DeFi decentralized, like Uniswap da ake swapping wani abu, anything da yake under Ethereum network, so za a biya Ethereum ne. Shi sa aka kira shi da matsayin kuɗi a nan. Sai AMPL, Ample Force kenan, was created with the flexible supply which will automatically be increased or reduced In order to the price of Ample Puff token to gravitate back to the 1 USD mark. Note that is not a stable coin. So Ample Pulse ba not ba me yasa aka ce mai ba stable coin ba ne? Because automatically be increase and reduce. Da kanshi zai iya tashi ya iya raguwa. This is why we call it not a stable coin. Centralized banking. So centralized banking, aka ce centralized banking like CBN, United State Bank, duk wani banki da yake na ƙasa, babban bankin ƙasa shi ake kira centralized. Okay, first of all, the Maker protocol act as a lending borrowing market as well as the generator, which practically decentralizes the work of central bank. Idan muka karɓi misali da dai da yake ba mutane dama a iya yin USDT an da shi misali a USD dala wacce take digital. So haka Maker ma ya bawa ya yi replacing, misali dai shi ya yi replacing damar da za a je a printing dala. So shi kuma a central banking da suke zuwa su ba wa mutane ko ƙananun banki aron kuɗi da kaza da waye da me da suke yi. So Maker shi ya replacing wannan wajen. Maker ga logon shi kamar yadda muke gani a nan, shi ya replacing wannan wajen a matsayin kuma decentralized. Wani abu ne da shi ma yake kawai kai tsaye yana nan an riga an creating ɗin shi, babu wani mai kula da shi. Abu na biyu shine Reserve protocol was built to create algorithmically pegged stable coins, initially to use USD, but ultimately create a stable coin that is stable in purchasing value. So Reserve shi ma decentralized central banking da ya bada dama, wanda farko an yi shi don kawai amfani da USDT, a yi amfani da USD, misali United States dollar, amma ya zama cewa yana da ko bai da iyakar da za a ce misali zai bai da iyakar da za a iya yin stable coin, yadda za a iya yin stable coin kuma a karɓe shi da darajar shi. So a gurguje bari mu gaba. Wannan dai stable shi ma allowing individual from anywhere to mint minor USD, misali ƙaramar USD ke stable coin, using a wide variety of other stable coins in order to minimize risk of loss by breakage. Yadda kamar yadda da muka a wani bidiyo da muka yi bayani, in mutum ya je duba e-naira da muka yi bayani akai, zai ga me yasa e-naira take da muhimmanci an yi ta a digital, sannan menene amfaninta da disadvantage ɗinta. Commercial bank, Compound Finance, BZX, wannan bankuna ne guda biyu da suke ba mutane dama su yi lending yield and saving almost exist. Idan aka ce lending yield, bi ma'ana da zaka iya investing ka samu kuɗi, ka sa kuɗaɗenka in the sense of like kamar staking, in wani an faru, wani activities ya faru, za a iya sama interest, which is automatically prohibited to Islam or to Muslim. Su ne misalan su a nan guda biyu, su ake kira commercial banking. Su ma suka yi replacing irin wannan bankuna. Exchange su ne misali Uniswap, decentralized exchange powered by automated market maker, su ake kira AMM, allowing users to seamlessly swap ERC tokens. Centralized finance ce da ba ta da wani office ko wani da ce ma ga dalilin da kaza za ka yi kaza ko ya hana ka kaza, amma ita ba ma ta da normal dedicated wallet, tana under DAI. DAI ɗin nan ana nufin decentralized app. So tana ainihin under dApps, wato decentralized app da za ka shiga kai swapping coin ɗinka wanda suke under ERC, bi ma'ana coin ɗin da suke Ethereum network. Ox, an open source protocol giving anyone the ability to build P2P, peer-to-peer kenan, exchange of ERC token on Ethereum blockchain. Ita kuma kamar P2P da ake shiga misali a yi a Binance, kowa ya san da ake P2P. To through Ox, in dai kana da wani coin da yake ERC ne, to za ka je ka yi P2P, ka nemo mai siya, ka nemo mai siyarwa, ku yi harkar ku peer to peer, tsakanin person to person, ku yi exchange ɗinku. So matsa gaba saboda ƙarancin lokaci. Brokerage. Su brokerage dama idan aka ce broker, main in aka ce broker, wasu mutane ne da suke ba wa Traders dama cikin sauƙi domin su yi trading asset ta hanyar ba su ɗan wasu aron kuɗaɗe wanda ake iya kira leverage da margin, su baka damar kai trading adadin kuɗin da baka da shi account ɗinka, ba da yarjejeniyar cewa idan broker suka baka, kana da ₦100, sai suka baka damar ka sai kayan 1000, to idan farashin wannan abin ya tashi daga 1000 ya koma 100,000 ma dai ribar dai taka ce, ba ruwansu da wannan. Su dai abin da suka sani shine 900 suka ara ma, tunda 100 ce da kai, sai suka saka ka sai kayan 1000. To idan wannan kayan dubun ya dawo 900, kaga 100 ta faɗi, to su za su ɗauki ɗari taran ka su zare su barka, ba abin da ya shafe su, kai asarar ɗarin ka. So misalan su su ne a nan wanda su ma suke decentralized da suka rufe wannan, su ne kamar Zerion, simple to use decentralized banking interface that use different DeFi protocol. Akwai Zapper, another DeFi and aggregator offering a trustless banking interface using DeFi protocols. Sun ba da interface, na ce interface a tsakiyar misali fuskar da ake kalla na a yi amfani da kamar da application da aka sani na banki da duk wani abu. Sun ba da dama a yi wannan kai tsaye, kuma su decentralized. Misali, in ma ka tashi baka creating password ko username ko waye, kawai za a yi ma generating phrase wanda in ka rasa phrase ɗinka babu damar a yi forgotten. Ga shi nan su smart has smart order, ga insurance banks, aka ce insurance, bankuna da ke iya ku yi yarjejeniya da su bisa in ka samu matsala da kuɗinka za su yi converting su kuma dawo ma da su based on wani abu, amma za ka na biyan wani abu. Ga payment, hanyoyin da ake bi kuma a biya kuɗi, a payment kuma a holding, kuma su ma decentralized shine holding the private keys is one thing, but being able to send transaction is another and requires an infrastructure. Misali wallet interface. To wannan wallet interface duk da decentralized finance ne, so dole kana buƙatar interface tsakiyar wallet inda zaka shiga kai wani abu. So wannan masu wallet ɗin fa ba su suke da damar kulan ma da kuɗi ba, kawai da su sun yi ne wannan wallet ɗin don su baka access ka kula da kuɗinka. The most prominent wallet used in DeFi are MetaMask, Coinbase Wallet and Argent. Wannan su ne wanda aka fi sani sanannu ba ma a Najeriya. Mu mun san akwai Trust Wallet, za mu sa su a cikin na huɗu. So wannan asset management kenan wanda za ka yi setting protocol, Mino protocol, N protocol, decentralized fund world where anyone can invest in fund of the leaking portfolios are built from ERC token. Social trading, following trade from a particular Ethereum address will also be enabled. So kamar wanda suke ba da account management da zaka je ka yi setting abinka kawai nan da suna kula ma da trade ɗinka automatically, kana samun riba da faɗuwa, duk abin da aka samu. To daga nan muka kawo ƙarshe. A gurguje, abin kawai da ake nufi shine decentralized da centralized finance. So da decentralized shine duk wani abu da muka saba yi na yau da gobe na harkar kuɗi, so shine decentralized kuma ta zo yau don a nuna cewa za a iya amfani da shi ba tare da wani ya shiga tsakiya ya hana ka wani abu da kake buƙata ka yi da kuɗinka ba. So wannan shine bambancin su. Aka ce decentralized, su ne wani abu da ba shi da mai kula da shi. In a asset ne irin su Ethereum, Bitcoin, kaza, ga su nan da sauransu. A wallet kuma aka ce decentralized, ana nufin like MetaMask, Token Pocket, Coinbase, Trust Wallet. Yawwa. Idan kuma aka ce centralized, ana a kuɗi kenan, a fiat, centralized fiat, ana nufin naira, US dollar, pound, waye, yen, duk wani kuɗi da ake iya riƙewa a hannu. In kuma a exchanges ne, ana nufin aka ce centralized exchange, ana nufin like Binance, KuCoin, blockchain.com da sauransu. So kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sabon shiri zai zo muku kai tsaye.